Zakin Faira Al-Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya ƙalubalanci 'yan Izala da cewa duk wani zagi da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suke janyowa, inda ya bayyana su a kan wasu waɗanda suke maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke faɗar maganganu marasa daɗi a kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ɗauko ƙadiyyar nan ta Malam Lawan Triumph, inda ya ce duk ita ce ta sa arna suke faɗar abin da suka ga dama su ma a kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda suna ganin wasu daga cikin musulmai suna yi ba tare da an ɗauki mataki a kansu ba. Zakin Faira Al-Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya ce ba za su zauna su zuba ido su ga ana cin mutuncin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da sun ɗauki wani mataki ba, inda ya bayyana hakan a matsayin abin mai ɓacin rai.
Hadda wannan bagwarin ya fito. Wannan yaro bayan da zai ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ka koma Togo ka je ka gaya musu. Ka koma Togo. Mu Najeriya ƙasar masoya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yayi irin wannan ka tobara ku goya masa baya dan munafukai ne ku, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, masu son zubi da jini. Ku taso kuna neman ku ɗaga rikici. Mun yadda wannan kiristan abin da ya taɓa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wajibi a hukunta shi, amma hukunta shi tare da Lawan Triumph wanda ya fara yi a hukunta shi. Haka suka bi bayan Dr. Jaki, suka goyi bayan Dr. Jaki, suka goyi bayan Dr. Jaki. A nan gashi na magana, wane wane mun haka muka gani a hadisi yana fitsari a tsaye. Kuma da aka ce ubansa yana fitsari a tsaye, ce ka zagi ubansa. Yana fitsari a tsaye, ba wani bayani, ba wani bayani, haka kawai al'adarsa kenan dama da'iman fitsari a tsaye, ba wani bayani, kawai ku jingina wa annabi haka. Yau da zan fito in ce kan uban Lawan Yahu yana yin kwarkwata, zai yadda? Cewa za a yi na zage shi. Amma kun ga ya jingina wa annabi ya sha. Shugabannin Izala su Balalau suka fito suka ce ra'ayinmu kenan, abin da ya faɗa ɗin nan ra'ayinsu kenan, akan haka suke. To me za ku fito kuna cewa an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar a ji irin su Dr. Jaki ya fito ya ce hadisin iyayen Annabi suna gurin da ba aljanna ba, sai mun faɗa aƙidan su kenan, iyayen wanda suna wuta. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fito yana tafiya girgije yana masa inuwa, ya ce ƙarya ne, dan me sa rana ya bige shi har ya je ƙarƙashin inuwa ya sha? Annabi yana kuskure, ya ce eh ƙarya, Annabi yana kuskure, in ka ce baya kuskure ka mai da shi Allah. Haka suke faɗa da sunan tauhidi. Duka gashi nan waɗannan abubuwan ana neman taimakon Annabi, ƙarya ne, ba ma son taimakonsa. Da sunan ku masu ƙaunan Annabi. Annabi yana da albarka, a tambayi saifan, ƙarya ne, bai da albarka, uzu billahi yarhamkumullah, naqilul kufri laysa bikafirin. Haka duk suke ɗaukowa suke yaɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalan gidan Annabi ba a rage musu komai ba. Yazidu la'natullahi alaihi da ya sare kan Al-Husaini, ya ba da guba al-Imamu Husain, al-Imamu Hassan ya sha, aka kashe iyalan manzo Allah. In sun tashi sai su ce Yazidu khalul mu'minina, ko su kira shi da ma amirul mu'minina, suna taraddi akan Yazidu wanda ba sahabi ba, yayi wa Annabi irin wannan barnan, amma ya biya su a gurin su. Ka je ka duba muqarrarat nasu da yawa, Yazidu albarka suke sa masa, suna jinjina masa, suna cewa ya buɗe garuruwa na musulunci, amma garuruwan akan me? A bisa farashi na kan al-Imam Husaini alayhi salam, farashi na kan al-Imam Husaini. Wannan kuma shine yau halin da musulmi suka tsinci kansu a ciki. Da me ba in Kirista ya fito ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to me zaka ce? Me zaka ce? Me zaka ce? A musulmai ne suke zagin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke masa komai, duk abin da Allah ya jingina wa Annabi. Ba wani abu da Allah tabaraka ta'ala ya jingina wa manzon Allah wanda Allah tabaraka ta'ala bai ɗaukaka wannan abun ba, saboda wannan abun ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka, garin Makka da manzon Allah ya fito sai ta zamanto al-Makkatul Mukarrama, Makka aban karramawa saboda Annabi Muhammadu yana cikinta. Madinar manzon Allah ta zamanto al-Madinatul Munawwara, Maka, Madina a bar haskakawa, ta yi haske da saukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umman manzon Allah ya fito a cikin mu, muka zamanto kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Mu ne mafi alkhairin al'ummatai tun da ake Allah yake halitta, bai taɓa yin halitta irin mu ba saboda Annabi Muhammadu. Sahabban manzon Allah saboda sun ga Annabi sun rayu da shi, suka zamanto babu halitta irinsa. Jaki manzon Allah ya zamanto ya fi dukkan jakuna. Dutse manzon Allah ya taka Uhudu ya zamanto ya fi dukkan duwatsu. Amma Nana Amina ta ɗauki Annabi wata 9 da yake tsinanne ne ba wahabi, la'ananne mara albarka, maƙiyin Annabi, ya hau kan mimbari yana faɗa, yana jinjinawa, yana jin daɗi cewan tana wuta. Nana Amina da ta yi maka laifin mai oho, na faɗa su ce wai to me ta yi wa musulunci? Abinda ta yi wa musulunci, ta haifo Annabi Muhammadu. Abinda ta yi wa musulunci kenan. Me kuka rage wa Annabi? Me kuka rage wa Annabi? Saboda yaudara kuma da wani hali na wasu munafikai daga cikin musulmai. In Kirista ya yi wu ku haura kansa za ku kashe shi. Ga wanda suke cewa su musulmai ne suna gaya wa Annabi irin wannan, kun ɓuya kun bar su saboda zalunci. Yau Kirista zai fito ya zagi iyayen manzo Allah ya sha. Yau Kirista zai fito ya sifanta aihuwar manzon Allah da dabbobi ya sha. Zai fito ya ce manzon Allah yana da kwarkwata ya sha. Dan me aka bar Lawan Triumph ba hukunta shi ba? Kuma wallahi sako ya je wa gwamnatin Kano, gwamnan Abba, gwamnatin Abba Kabir Yusuf.